A ci daga cikin arzikin Allah. To sai sauran waɗannan guda biyu, cryptocurrency da shi da kuma pyramid marketing. Cryptocurrency wani tsari ne da zamani ya zo da shi. Kasan Allah maɗaukin sarki shi ke caccanta zamani. Da a duniyar musulunci ana harka da azurfa da zinari ne, su ne kuɗi. Kafin wannan lokacin da a tarihin ɗan adam trade by barter ake yi. Ni ina buƙatar riga, ta ya zan yi samu riga? Riga a hannun wane take, shi kuma yana buƙatar akuya, sai in bashi akuya an karɓi riga. Da haka ake yi. Ni ina buƙatar gona, amma ina da gidaje guda biyu, gona kuma ba ko ɗaya. Shi kuma mai gona yana buƙatar gida guda ɗaya. Kuna fahimta? Sai in ce to ba ni gonarka in baka mai gidana. Da haka ake yi, sai dai kaya da kaya, ba kuɗi. Daga baya sai aka zo aka fara amfani da zinariya da azurfa. Zinariya da azurfa duk da suna nan, still ana yin tsarin trade by barter, shine almusmanu bil musman, domin saboda zinariya da azurfa ba su da wadatar da za su baza ko ina, kuma komi sai da su kafin ka mallaka. Sai ya zama kai kana buƙatar kayan abinci, wannan kuma yana buƙatar dabba, nama yake so, shikenan sai mu canja. Haka ake yi. Daga baya sai ɗan adam ya zo ya fara amfani da currency. Currency shine kuɗi. Kuɗin da aka fara amfani da su na coins ne, ta yadda za a mulmula zinariya da azurfan sai su zama kwabo-kwabo, sisi sisi, da shi ake yi. To wannan dunkulen da ya kai awo kaza na zinare sai a ce shine dinari ɗaya. Idan ya zama nauyi kaza na dirhami sai a ce shine aina na azurfa, sai a ce shine dirhami ɗaya. Da shi ake kuɗi a da. Daga baya sai ga wannan abun ba su da wadata, mutane population yana karuwa, kuma baka da zinari da azurfan da za su iya isan kowa, da su ake ta hada hada a ko ina a duniya ba zai yiwu ba. Saboda da su din ake hada hada kuɗi, kuma da su mata ke ado, da su ake abubuwa da su, to ba zai yiwu ba. Wani kuma yana so ya ajiye kayansa ne, ba zai fito da shi ba, baya ma so ma a mulmula su su zama kwabo. To kaga dole akwai karanci. To sai aka fara gano hikimar yin coins na wani abun daban, ko da dalma, ko da ƙarfe, ko da wata fata ta wata dabba, haka dai aka riƙa yi, ko wani ganye mai wahalar samu, in ka je ka tsinko, ka tsinko kuɗi. A tarihin duniya inda aka fara yin kuɗi irin na wannan da muka sani na currency, wani yanki ne na wata ƙasa da yanzu babu ita a duniya, ana ce mata Libya, wanda yanzu tana yanki ne na Europe a ɓangaren ƙasar Turkey. Lokacin wani sarki a wancan zamanin, an ce tun 600 years before BC. To daga lokacin ne aka fara wannan harkar ta yin kuɗi, a ɗauki wata alama a ce kawai shine, an gane. To daga baya zo aka yi ta ci gaba har duniya suka zo suka karɓa, aka fara yin takardar kuɗi. Ƙasar da ta fara yin kuɗi na takarda a duniya ita ce China. An sun cancanta. To daga baya aka zo aka yi nisa, yanzu kuma shi ma takardun sai aka ce sun yi yawa, kuma ba za su ishi mutane ba saboda an yi yawa, an gane. Sai aka ce a fara amfani da credit. Yanzu ina da kuɗi naira 100,000, amma in tara tsumokinsu in